Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na 8. Suhailat tana ɗaki tana jiyo duk faɗan da Daddy yake wa Safwan. Kuka sosai take yi tana maganar zuci. Dama ka asiri ke cin mutum? Wato Mummy ta so mu samun nasara ko? Allah kana gani, kai mana maganin mugun nufinsu. Sai ta goge hawaye ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala. Ta fito ta shimfiɗa sallaya ta ɗau Alƙur'ani ta soma karanta a hankali cikin natsuwa. Momi ta tashi ta haura sama zuwa gurin Daddy don ta taya shi shiryawa su zo su karya. Safwan kuwa ya tashi ya shiga toilet ya wanke fuska ya fito ya kimtsa, sannan ya kwanta yana jin kansa na sarawa. Haka ya lamu a gado kamar mai bacci. Boy ya shigo ɗakin ya same shi a kwance. "Abba, Momi ta ce ka zo mu yi breakfast." Jiki a sanye suka fito zuwa dining ɗin. Da yamma Momi ta samu Suhailat a ɗaki ta tadda tana shirin tafiya gida. "Suhailat, kina shirin tafiya kenan?" "Eh Momi." "To dama ina so za mu yi magana. In kin koma gida ki gaya wa ummanki dan Allah ta bar min ke kina aikin kwana, kin gajiya? Wallahi na ji daɗin kwananki, kuma kin ga Alhaji ya dawo ba zan samu damar yin aiki da yawa ba." "To Momi, zan yi mata magana, duk abin da ta ce insha Allah zan gaya maki." "Yauwa Suhailat, ga wannan littafin na koyon girki na, da fatan in kin iya karatun Hausa." "Eh, na iya." "Yauwa, ina so in kin gama aiki sai ki rinƙa zama kina karantawa. Ni ma zan taimaka miki da wasu abubuwa." "To Momi, na gode." "Ga abinci can a kicin. Na saka miki a kula da kuma nama a leda. Ki ɗauka ki kai wa ummanki sannan ki gaishe min da ita." Suhaila ta rusuna tana godiya. "Yauwa Suhailat, ba na hankalinki na. Kin a tsakaninmu dole akwai riƙon amana da gaskiya. To zan saki wani aiki amma ba mai wuya ba ne ba. Yanzu abincin gidan nan zai dawo hannunki ne. Ga wannan maganin na Alhaji ne, yana fama da ciwon hanta. To shine zaki riƙa saka masa a ruwan sha da kuma jus ɗinsa shi kaɗai. Kar fa ki saka a namu. Nashi kawai zaki sa mawa." Sala jikinta na ɓari ta amsa maganin tare da jero addu'a a cikin zuciyarta na neman tsari. Momi ta ci gaba da cewa, "Ki adana shi a wurinki, mai kyau ne. In za ki yi amfani da shi ne sai ki ɗauko ki saka ki maida." "To Momi, zan yi yadda kika ce." "Yauwa ɗiyata, in har na ga aikin ki yana kyau zan ƙara maki albashi." Sala ta yi murmushi, "Na gode, Allah ya ƙara girma." Momi ta amsa da amin kana ta fita cike da farin ciki. Sala ta miƙe ta ɗaga ƙasan katifar ɗakin ta saka maganin. Sannan ta kwashi kayanta ta biya ta kicin ta ɗauki abincin da Momi ta bata ta wuce gida. Ta isa bakin titi kamar kullum sai ga motar Safwan ya yi fakin a gabanta. Ya buɗe mata ƙofar seat ɗin gefensa ta shiga ta rufe ta tada motar suka kama hanya. Ta waigo ta kalle shi ta gaishe shi ya amsa yana murmushi. Sai duk kuma duk suka yi shiru. Can Sala ta nisa ta ce, "Yauwa ya Safwan, me yake damun ka na ji ka yi shiru?" Ya juyo ya kalle ta ya murmushi, "Lafiya lau Suhailat, kawai dai bana jin magana ne." "To ina alƙawarinmu da kace in mun ƙara haɗuwa zaka bani labari?" "Ban manta ba, in kin shirya sai na baki labarin yau." "Ina shirya." "Ok, bari na samu guri sai na yi fakin." "To yayana." Safwan ya samu guri ya yi fakin a kusa da unguwar su Suhailat ɗin. Ya juyo kalle ta ya ce, "Kin shirya?" Ta ce masa eh. Safwan ya gyara murya ya soma bata labarin rayuwarsa tana gyaɗa kai. Suhailat sai da ta yi kuka da ta ji maman shi ta rasu ne. Bayan ya gama bata labarin sai dai suka yi shiru kowa da abin da yake sakawa a rai. Suhaila ta kalle shi cike da tausayawa. "Ashe dama Momi ba Momi bace ba mahaifiyarka?" "Eh, ba ita bace ba. Mahaifiyar Salma ce." "Allah sarki. Kai baka da mama, ni ko babana ne ya rasu. Allah ya ji ƙansu da rahama." Ta yi magana cikin rawar murya. Safwan ya kalle ta yana murmushi amsa da "Amin ya rabbi, bari na sauke ki gida kar Umma ta ga kin daɗe." "To yaya Safwan, na gode. Sauke ni a nan ma zan ƙarasa ƙafana ba nisa." "A'a, bari na sauke ki a bakin titi zai fi miki sauƙi." Ta ce to. Sun kai bakin titin ta sauka sannan suka yi ma juna sallama cike da farin ciki duk suka wuce zuwa gida. Sala ta isa gida ta samu Umma a tsakar gida tana zaune kan tabarma. Ta gaishe ta sannan ta samu wuri ta zauna. "Sala, na yi kewarki sosai wallahi jiya. Ni kaɗai na kwana ba daɗi." "Ai ni ma Umma sai da na ji daban daban kwana tare ba." "To ɗiya albarka, me kika samo mana ne? Na ganki da kaya niƙi-niƙi." Sala ta tura mata kular abinci da namanta ta ce, "Da fatan baki girki ba. Dan Alhaji ne ya siya min ya ce na kawo miki. Sannan ya ce na yi miki godiya da kika bar na kwana, har ya ce ma zai ƙara min kuɗin da zai bani duk wata, amma fa wai sai in kin yarda zan dinga kwana a can ne, sai bayan kwana 2 na riƙa zuwa ina gaishe ki." Ta ƙarasa magana tana kallon Umma don jin me za ta ce. Umma baki har kunne don ta ji batun kuɗi. "Ai ko ba komai Suhailat, na yarda. In dai zai dinga biyan ki da tsoka.
To dama ba wani aiki kike min ba, gwara ki kwana a can, kuɗin ma zai fi yawa. Umma kenan. Cewar Sahala sai ta miƙe ta shiga toilet, zuciyarta na mata zafi da halin Umma. Da daddare Salat na zaune ta da Umma sai ga wani yaro ya shigo gidan da gudu ya ce, "Wa ana sallama da Salat." Salat ta kalli yaron a tsorace, "Waye ne?" "Wani mutum ne ya ce in kira ki." Salat za ta yi magana Umma ta taɓe. "Je ka ce tana zuwa kaji." Yaro ya tafi a guje. Salat ta kalli Umma. "Ni fa gaskiya Umma ban san ko waye ba, ni ba zan fita ba. Au, bakin ciki zaki ma? Kika sani Allah ne ya ƙara jeho mana wani muci arziki. Maza tashi ki tafi kafin raina ya ɓaci." A rai ɓace Sala ta tashi ta ɗauko mayafi ta fita tana zumburo baki. Tana isa ƙofar gida wa za ta gani in ba Safwan ba? Yana jingine jikin mota. Sai ta ƙarasa fuskar ta cike da fara'a. "Ya Safwan, me ka zo yi unguwarmu da daren nan?" "Na zo duba ƙanwata ce, ko ɗazun ta isa gida lafiya?" "An yaya na haka ne kuwa? Ba ki yarda da yayan naki ba ne?" Sai ta dariya tana girgiza kai. "Na yarda da shi mana, kuma na gode da kulawa." Ki gode wa Allah da ya haɗa mu. Salat, waye wancan ke leƙe daga cikin gidanku? Salat ta yi saurin juyawa ta gani, ta san ba kowa ba ne ba face Umma, da ita kaɗai ce a gida. Sai ta yi dariyar yaƙi ta wayance. "Wallahi ban sani ba, ƙila yara ne." "To Salat, ni zan tafi, sai da safe ko?" "Na gode ya Safwan, amma ya aka yi kasan nan ne gidanmu?" Na tambaya na gane gidan. Ta girgiza kai alamar ta gamsu. "Yayi, sai da safe." Sai ya ciro kuɗi aljihunsa wanda zai kai 5,000. "Ki ba wa mai leƙenta." Jikin Salat ya yi sanyi, ta amsa ta masa godiya sai ya tafi. Tana shiga gida ta ci karo da Umma a ƙofa. "Haba Umma, me yasa ke leƙe? Hakan babu kyau fa Allah. Kuma ai sai ki zubda min da mutunci a idonsa." Umma ta galla mata harara. "Galla can, ni ba ni kuɗin da ya baki wawiya kawai." Salat ta miƙa mata kuɗin ta shige ɗaki ran tana mata suya, ta bar Umma a gurin. Can cikin dare misalin ƙarfe 2 Dadi ya sako ƙasa ya nufi ɗakin Safwan. Ya shiga bin ƙofar zuciyarsa na azazzala masa akan Safwan. Ji yake kamar ana iza masa wutar ƙiyayyarsa. Burin sai ya masa masifa ko zai samu sassauci a zuciya. Dalilin fitowarsa kenan. Safwan cikin magagin barci ya farka ya buɗe ƙofar. Barcin bai gama sakin zama kawai ya ji saukar mari a kuncinsa. Kafin ya dawo daidai ya ji saukar ruwan masifar Dadi. "Dan ubanka ban isa ne maka faɗa ba ne shine zaka ɗauka ba da ni? Ka koyi mugun hali irin na uwarka Khadija ko?" A razanar Safwan ya ɗago fuska yana kallon Dadi cike da mamaki da tsoro. "Dan Allah Dadi kai haƙuri, ba fushi na yi ba." Dadi ya ƙara kai masa wani marin. Safwan ya riƙe kuncinsa yana fidda ƙwalla mai zafi. Dadi ya dinga zaginsa kamar zai tsine masa. Mummy ce ta sako ta zo ta same su. "Haba Alhaji, cikin daren nan maimakon ka bari sai da safe, ni fa bana son kana biye wa mai kunnen ƙashin nan. Ai Safwan ya lalace, shi yasa bana so ina saka baki tunda dai bai ɗauke ni a matsayin uwa ba." Safwan ya ɗago ido yana kallon Mummy cike da mamaki. Sai ta yatsa ne fuska haɗe da galla masa rara tare da kama hannun Dadi suka haura sama, suka bar Safwan cike da mamaki. Haka ya ji jiki ya koma ɗaki ya rushe da kuka sosai. Ya yi mai isar saka na ya share hawaye ya faɗa kogin tunani da mamaki. Dama Mummy haka take? Ita ke nufi da zantukanta? Anya ba ita ce ta haɗa ni da Dadi ba? To me mai mata? Ya yi wa kansa tambayoyin da ba ya da amsar su. Nan take ya tuno da Sale sai ya miƙe ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya fara sallar nafila. A ɓangaren Salat kuwa ta farka a razane sakamakon wani mummunan mafarki da ta yi da Safwan ɗin. Ta dafe ƙirjin ta shiga jero addu'a har sai da ta samu natsuwa kana ta miƙe ta fita ta ɗauro alwala ta dawo. Ta fara sallar nafila. Bayan ta idar ta ci gaba da jan carbi, a haka barci ya awon gaba da ita. Sai asuba ta farka ta tashi a shirye ta shirya kayanta wanda za ta dinga sawa in ta koma gidan Hajiya Kubra. Ta shirya tsako karyawa ba ta yi ba. Ta samu Umma a ɗaki ta amsa kuɗin mota ta yi mata sallama ta wuce gidan aikinta kamar kullum. Bayan ta isa gidan ne ta shiga falo ta ga ba kowa, ta je ta ajiye kayanta a ɗaki. Kana ta fito ta ɗauko kayan aiki ta fara gyara gidan. Ta yi duk aikin falo ta gama, ɗakin Safwan ya rage tana tunanin shiga. Haka ta daure ta shiga da sallama, ta same shi yana kwance a kan gado yana barci. Sai ta shiga toilet ta wanke sannan ta share ɗakin ta goge ko ina. Ta zo za ta fita har ta buɗe ƙofa ta ji ya kira sunanta. Da sauri ta juyo ta ajiye kayan aiki ta zo kusa da bed ɗin ta tsugunna. "Ina kwana ya Safwan?" Ya amsa cikin muryar bacci wanda hakan ya haddasa mata jin wani iri a cikin ɓargon jikinta ya saukar mata da kasala. Jiki a mace ta miƙe ta bar ɗakin sai ta shiga ɗakinta ta kimtsa ta fito ta tadda Momi ta sauko. Ta rusuna ta gaishe da Momi ta amsa kana ta ce, "Salar, zo ki taya na haɗa breakfast." Ta ce to. Suka shiga cikin kicin ɗin tana taya Momi aikin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama haɗa breakfast ɗin suka shirya shi a dining table.
Momi ta haura sama don ta kimtsa. Sala kuwa ta ɗauki nata ta wuce ɗaki don ta ci. Misalin ƙarfe 9 sun haɗu a dining table ɗin. Momi ta aika Salma ta kira Safwan na ya fito su yi breakfast. Sai ta miƙe ta wuce kiransa saboda bai tun ƙarfe 7 Safwan ya kai shi makaranta. Ta shiga ɗakin ko sallama ba ta yi ba, ta same shi ya gama shirin fita ofis. Cikin ɗaure fuska ta ce, "Momi ta ce ka zo mu yi breakfast." Safwan ya kalle ta a wulaƙance, "Ki arniya ce da ba kya iya sallama? To na ƙoshi, ballagaza kawai." Salma ta wuce a zuciya ta isa gurin dining da kukan shagwaɓa. "Momi, wai ya ce ba zai zo ba, kuma sai da ya mare ni. Sannan ya zage ni wai ni ce ballagaza." In ji Safwan ɗin? I, Momi. Dadi ya ce ta zauna ta ci abincinta, zai ga Safwan ɗin. Safwan ya gama kintsa ya fito, ko kallon dining ɗin bai yi ba, ya wuce hanyar fita ƙofar fita falon. Dadi ya kwala masa kira, "Safwan, zo nan don ubanka, ɗan iskan yaro." Sahila da ke ɗaki sai ta ji kiran tare da faɗuwar gaba, sai ta so ta zo jikin ƙofar ta jingina, ba ta dai buɗe ba, amma tana jiyo komai abin da ke faruwa. Safwan ya zo ya tsaya a jikin tsakiyar falon. Dadi ya taso da zafin nama a fusace. "Wai yaushe ka zama ɗan iska ne? Ashe dama kai lalatacce ne ban sani ba. Me kake takama da shi ne iye?" Dadi ya ƙare maganar cikin tsawa. Safwan bai iya ɗago kai ba balle ya kalli Dadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yake ambata a zuci. Shirin da ya ba ƙaramin ɓata ran Dadi ya yi ba, sai ya ɗaga hannu ya gaura masa mari. Duk da haka Safwan bai ɗago ba, sai dai tafasar da zuciyarsa yake masa. Dadi sai da masa mari huɗu amma Safwan ko gizau. Momi ta taso ta ce, "Alhaji, ba dukansa za ka yi ba, ai wannan ya wuce duka, sai dai nasiha. In ba haka ba wata rana sai ya ce zai rama. Da haka ya mun yi min kwanaki da Salma ta kawo min ƙararsa. Da ya zo ina masa nasiha, wallahi Alhaji ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba." Sai ta fashe da ta ci gaba da cewa, "Wallahi Alhaji har da zagi na yi." A razanin Safwan ya ɗago idonsa wanda suka yi ja don baƙin ciki. "Mummy, ni yaushe muka yi haka da ke?" Jin saukar duka ya akan a bakinsa, take nan bakin ya fashe ko sai jini. Dadi ne ya kai masa duka a baki sannan ya ci gaba da zaginsa yana la'antarsa. Safwan ya ciro hankicif ya goge jinin da ke bakinsa ya durƙusa ƙasa. "Dad da Mom, ku yi haƙuri in na ɓata muku rai." Yana magana yana kukan baƙin ciki. Sale da ke ɗaki haka ta durƙushe a jikin ƙofa tana kuka. Ji ta yi duk tausayin Safwan ya gama tsarga ilahirin jini da tsokarta. Ji ta yi duk tausayin Safwan ya gama tsirga ilahirin jini da tsokarta. Dadi nan take yi tausayin Safwan ya tsirga masa. Can ƙasar zuciyarsa yana jin ƙunar abin da yake wa Safwan ɗin. Sai ya samu wuri ya zauna. Mummy na ta zauna, Salma ma haka. Safwan ya ja jikinsa zuwa gefen kujera ya zauna a ƙasa. Dadi ya soma magana kamar haka. "Safwan, ka bani mamaki. Ban san cewa zaka canza halinka ba, amma zan ɗauki mataki. Kuma ina so ka shiga gobe insha Allahu. Zan aike ka zuwa Maiduguri wurin Baffa Tijjani. Sannan ina so ka kawo min kuɗin motar Salma da ka saida. Zan siya mata sabuwa. Kuma da kyau a hirɗinka kar ka sake saida mata mota. In za ka yi zaman aure da ita, amma banda takura." Murna fal cikin ran Salma, sai murmushi take yi. Safwan ya ce, "To Dadi, na gode." Sai miƙe ya bar falon. Momi ta nisa tana cewa, "Wallahi ni da ina tausayawa Safwan, amma yanzu na daina ji tunda bai ɗauke ni matsayin uwarsa ba." Dadi bai ce komai ba, tashi ya haura sama ya bar Momi da Salma suka ci gaba da hirarsu na munafunci suna dariyar mugunta. Ba a ɗan lokaci ba Safwan ya dawo da kuɗin motar Salma. Ya samu su Momi zaune amma ko ƙala bai ce musu ba. Ya haura sama ya samu Dadi a falonsa na sama. Ya ba shi kuɗin sannan ya sauko ya shiga ɗakin sa ya watsa ruwa. Ya sanya kaya ƙanana ya fita zuwa gidansa na unguwar Sarki. Ya haɗa kayansa kala uku a tururi, ya ɗauki duk kayan amfaninsa da takardun ƙaddarorinsa da duk wani takardun makarantarsa da takardun ƙaddarorin Dadi wanda suke hannunsa. Ya zuba su a cikin wata baƙar jaka sai ya taho da su gidan Dadi. Ko da ya dawo ya shiga ɗakinsa ya ɓoye jakar a ma'adani mai kyau. Sannan ya ƙara ɗaukar wasu kayan da zai tafiyar da su. Ya gama kimtsawa ya fita zuwa masallaci don yin sallar la'asar. Ko da ya dawo lambun gidan ya nufa don ya rage lokacinsa ko zai ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Ya isa gun shiru ya samu guri ya zauna iska na kaɗa shi. Ɓangaren Sale tana kicin tana taya Momi girki. Sai ta ga wucewar Safwan zuwa lambu. Sai duk ta ƙosa su gama don ta je ta same shi a gurin. Momi ta kalle ta tace, "Salat, ban ga kin fara aikin ki ba ne da na saka ki." Salat ta sosa ƙiya, Dama ban ga na fara girkin da kaina ba ne shi ya sanya. Amma an jima zan fara saka masa." "To shikenan, je ki shirya ki tafi gida.
Na ga yamma ta yi. Yauwa Momi. Ban gaya miki ba, na yi magana da Umma akan zancen kwana a nan ɗin, ta ce ba damuwa, amma bayan kwana 2 na riƙa zuwa na yi mata ko da kwana ɗaya ne. Cikin farin ciki Momi ta ce, kai amma na ji daɗi, yanzu kin dawo da kayanki ne? Ina taho da su. To shikenan. Kawai abinci ki kai da kwashi abinci ki kai dining sai ki je ki huta ko? Sala cike da murna ta yi yadda Momi ta sa ta, sannan ta wuce lambu don ganin Safwan. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi bari ke muku fatan alkhairi. Bismillah.